Ashe mu'amala mai kyau a komai tana da tasiri. Ashe baƙin nufi mai haddasa shi baya da alkhairi. Kububuwa da tsara kisa ta sabahi a sautari. Bakin wuta da zafi ko taɓa baya biɗar ƙari. Aure farin ciki ba an yi ne don a dinga kuka ba. Ayo gwaji a mizani, ido ya dinga yin auni, hawainiya ki bar launi, yawan kafa ya shani, a zuciya akwai rauni, gurɓacewa ta zamani mai abin tsaro, ka kula bari yawan karan bani, sharri za ya kowa maga mai shi ba za ya ɗore ba. Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Ya mutanen gida?
Wallahi lafiya ƙalau.
To sannu da zuwa.
Yauwa sannu.
Sannu sannu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaya, Fatima?
Na'am. Yaya.
Fatiti? Ya gida?
Ina yini?
Lafiya kalau. Ya su kawu?
Lafiya ƙalau.
Su mama kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau.
Ya school?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allahu, ko da yake ai kun ɗan samu hutu wannan lokacin. An tafi hutun corona.
Ai hutun ya ishe mu.
Ah, ya isa, ya isa, mu ma ɗin ya ishe mu bare ku. To yayi kyau.
Ni ta fito ma ni ba ta zo ma ni ban gane ta ba wallahi.
Eh wallahi, baki gane Fatima ba?
Mm.
Yar gidan kawu na Musa, madaurin aure na?
Oh Allah sarki, ya gida.
Eh wallahi. Eh.
Wallahi lafiya ƙalau.
To sannu sannu. Ya su babanku?
Lafiya ƙalau.
Yarinya ta girma gaba ɗaya kana gani?
A'a, ta girma sosai fa. Ai bari in faɗa miki ji. Kawu sanda na je na same shi na ce masa to kawu lokaci yayi tunda dai business ya kan kama ina da hali ina son in yi aure.
Eh, Allah sarki.
Kawu sai ya hau farin ciki ya ce a to alhamdulillah. To abin da za a yi ga Fatima nan sai in haɗa ku. Na ce wace Fatiman kawu? Ya ce a'a Fatima ta man. Sai na ce haba kawu, Fatima da a gabana aka haife ta ta girma ya jiya jiya. Kawu ai Fatima ganin ta nake a matsayin kanwata uwa ɗaya uba ɗaya. Yayi ta dariya wallahi.
Yanzu kana faɗa min tsohuwar budurwarka ta zo gaishe ni kenan. Ka wani zo ka tsare ni ka sa ni a gaba kana ce ai kawu ya ce ka aure ta.
To me kawo wannan magana?
Kai ga kai ga mai ƙanwa ko? Ka zo za ka ci min fuska da an ce ka aure ta. To dama ni na hana ku aure ne ko ni na ce ka aure ta?
Inna lillahi. To me ja wannan magana?
Ka je ka yi ta auren ta mana. Da na ce kuka aure ta ne? Ka wani zo ka tsare ni kana ce min a'a kawu da ya ce in aure ta. To waye hana ku ku yi auren ku aure ta mana? Aikin banza aikin hu.
Me ja wannan maganar ne Azima?
Yaya ni bari na tafi.
A'a, ke me babu wani abu fa. Kin san wannan shine auren. Akan samu misunderstanding a hankali kuma a shirya kake damu kawai watakila tana fushi ne ko ta tashi da hannun hagu. Kin san normally haka mutane suke. Ya kike ya su kawu?
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gida ya kwana biyu kuma?
Suna nan ƙalau.
Ya kuma school ɗin kina dai karatu sosai ko Fatima? Yawwa kada fa a yi wasa da karatu yanzu mutum bai da wani gata da ya wuce karatu a duniyan nan. In ka riƙe karatu sai ka ga komai ya zo maka da sauƙi. Ko auren ma in zaki sai ki ga kin fi fahimtar abu da wuri in kika yi nisan karatu. Amma wanda ba su yi karatu ba haka zaki ga suna ta fama ai ta kokowa saboda fahimtar ɗan kaɗan ne. Sai ai ta fama da su saboda wannan rashin fahimta. Eh wallahi sai kin yi haƙuri bari in baki kuɗin mota ki tafi ko? Yawwa ki ce wa kawu da Allah da Annabi in Allah ya yarda zan zo in same shi. Gashi man. Yawwa eh zan zo in same shi in Allah ya yarda ko? Yanzu rashin mutuncin da wannan figige yarinyar za ta yi min kenan. Saboda wulaƙanci ‘yar uwata ta zo daga ba da labari ki tsinka ni a gabanta.
Ba abin in tsinka 'yar banza ba.
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Gaskiya ya kamata a san abin yi, domin wannan abin ya fara isa ta. Kullum ana abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wai me kike yi a cikin gidan nan da har yanzu ba za ki dawo cikin hayyacinki ba? To gaskiya na gaji. Ya kamata mu san abin yi, domin Alhaji Gaddafi yana nuna mun ɓacin ransa fiye da ke tunani. Ya kamata a ce a cikin wata 3, kamar yadda shi ya nuna min, ya ƙosa ya ga ya aure ki. Amma kin zauna a cikin gidan nan ana ta abu guda ɗaya kamar cin kwan makainu ya min ki gama shi.
To ya zan yi ne ƙawata? Ni fa duk wani idea na ya biya ƙare. Ni ban taɓa ganin nacacce maye irin wannan mijin nawan ba. Duk ta inda zaki ɓullo masa to shi ma ya san ta inda zai ɓulle miki, baya fushi baya zuciya. Na rasa yanda zan yi da shi wallahi.
Ba ko me za a yi masa ba. Babu abin da za a yi masa. Wallahi babu ɗan adam ɗin da baya tsoron kisa. Tunda na kamar taurin kai ne da shi. Duk tsarin da muka fito da shi yana ƙoƙari ya ga ya bige shi. To duk mutumin da kika zo mu da makami kansa da zamman zaki kashe shi, wallahi sai ya guje ki ko da yaro ne.
Kisa kuma?
In har ba zai yi fushi ba, to za mu magance shi da gaggawa mu kawar da shi.
Kawarwa kuma?
Ƙwarai kuwa, tunda baya jin tsoron aljanu, tashi zaki ki bijire ki ɗauko wuƙa, ki burma masa ki ce aljanu sun tashi.
Ƙawata wuƙa?
Wuƙa mana, in ta kama ma ki burma mai.
Ƙawata har da maganar kisa, ni fa ina fa da tsoro fa.
Ai ba an ce miki ki kashe shi ba ne. Amma in dai har kika ce zaki ci gaba da amfani da tsoronki a cikin gidan nan, wallahi ba za ki fita ba. Babu wata nasara da za ki samu. To in ba za ki iya ba sai ki masa barazana. Yadda za a yi na san cewa yana tsoron ransa. Wallahi ko jariri kika hau wuƙa a kansa za ki ga ya firgita. Ballantana magidanci irin wannan. Dole zai sake ki. Ke ma bari ki ji in gaya miki. Alhaji Gaddafi ransa ya fara ɓaci. Domin ya ƙosa ya ga ya mallake ki a matsayin matarsa. Kuma har ila yau muna nan akan abu guda ɗaya. To yanzu dai na faɗa miki. Kwanan nan, nan da kwana 3 zai tafi Dubai. Kuma zai yi aƙalla wata 3. Ya kamata a cikin wannan kwanakin da zai tafi, mu san duk abin da za muke ciki a kashe wannan auren. Domin lokacin da zai dawo, ya zama kin gama iddanki, kawai mu sha shagalin biki.
Ƙawata gaskiya ina tsoro. Kisa fa.
To ki zauna, tunda kina jin tsoro, ki zauna wahala ya kashe ki. Ta ya zai a ce attajiri yana binki, mai kuɗi, mai dama, mai alfarma, ga mata nan burjik a gari, iri-iri duk kalar da yake so zai samu. Amma ya makale miki, ki zauna kina ɓata wa kanki lokaci akan wannan gidan? Me ake ci a nan? Me ake ci? Da kike cewa ina burge ki, motocin da nake hawa, jajircewa ta ce ya sana. Gidajen da nake alfahari da su, jajircewa ta ce ya sa na same shi. To akan menene ke ba za ki tashi tsaye ba? Gaskiya ba zai yiwu ba. Ya kamata mu san me muke ciki.
To shikenan ƙawata, insha Allahu za ki ga canji. In Allah ya yarda, in dai ni Azima sunana Azima, nan da kwana 3 sai kin ga sauyi insha Allah.
Ya kamata ki farka. Ki farka ai abin nan ya wuce.
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Hajiya.
Wai yanzu yaya ake ciki? Ni fa ina can hankali na a tashi.
Lafiya ƙalau Hajiya, wato matsalar da ifaru shine wallahi ran da na kira ki nake faɗa miki akan na dawo gida ban same ta ba. Na ki kira duk inda ya kamata a ce ta je, aka ce min bata je ba. To sai na yanke shawaran zan je police headquarters na je na ba da cigiya. To bayan na soma shirin zan tafi sai na ji sallamarsu da ƙawarta Amira. To da ƙawarta ta Amira ta shigo sai na ganta kanta ba ɗan kwali kuma ita ma riƙe a hannun Amira. Hankali na ya tashi na ce lafiya daga ina suke? Sai ita Amira take faɗa min akan wai ai a nan Kura aka tsince ta.
Daga Kura na?
Wai a Kura aka kirawo ta dama, tare suka yi las waya da ita. Saboda haka su da suka dudduba wayarta ta riƙe a hannu tana ta tafiya, sai suka ga alamun kaman kira na ƙarshe da ta yi. Sai suka kira wasu suke faɗa mata ta santa, ta ce ƙawarta ce, sai suka ce to ga tana a hanyar Kura tana ta dariya, ta kwakwaɓe riga, sun fahimci kamar aljanu ne.
Ai kaɗan da aljanu. Ai Allah ne ma ya auna arziki da basu tula ta inda ma ba za a ji labarinta. Suka kawo ta nan kusa. Kai lamarin yarinyar nan fa shi isaka na gaya ma Ahmadu. Kawai maganin wannan abu kaga kai kana tafiya aiki. Ka bar yarinyar nan ita kuma ƙawarta sai ran da Allah ya jefo ta. Tunda ni gana a gida ba komai nake yi ba. In tafi da yarinyar nan saboda idan muka yi sake fa suka cilla ta wani garin fa shikenan ni da kai shikenan mun rabu da yarinyar nan.
Gaskiya ne, ai shi yasa ma.
In tafi da ita in ya so mu je can mu yi ta fafutukan magani.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, dama shi yasa da naga kin zo ni ma ni ma na gama yanke shawarar dama baki zon ba zan ɗauke ta mu tafi da ita gida.
To masha
Ina ganin nan za ta fi samun kulawa mai kyau fiye da ni tunda ina fita.
Za ta samu kulawa. Amma kuma ka san dai yarinyar nan larurar nan ba da mu muna tare da ita ta same shi.
Gaskiya ne.
Yarinyar nan tun tana ƙarama ba ta da komai.
Gaskiya ne.
A gurinka Allah ya ɗora mata wannan larura. Saboda haka dole ne ɗawainiyarta ka ɗauka tunda kai ne mijinta. Ka gani dai ba miji ba ne da ni kuma ba ƙarfi ba ne da ni.
Gaskiya ne.
Ka ga sha'anin aljanu babu abin da ba sa sawa. Kwanaki da ta rinƙa rabka ihun nan ashe wai kaza take kira. Kaza za ta ci. Ban san Hausar ba.
Gaskiya ne.
To kaga yanzu in na tafi da ita, ni ba miji ba, ba ƙarfi ba ne da ni. Dole ɗawainiyar dai kai ne dai za ka ɗauka. Kaga yanzu tana ambatan kazan nan, su kifin nan, su madaran nan. To, yanzu dai a lalace ba a matsa ba dai. A ce kullum dai a ajiye mata kuɗin abin da za ta ci ta sha kamar 5,000. To kuma ga na magana masu magani. Ka san su ma masu magani za su ci nasu, aljanu za su ci nasu. Tunda za su ce a yanka baƙin bunsuru ko baƙar kaza ko wane ne, dole su ma kuɗinsu daban. Baya ga haka, ka san da ɗan uwanta a shago iya aski. To dole fa ya ajiye wannan sana'a. Don ni kaɗai ba zan iya ba. Ina kicin ko wani wajen ta fito fit ta fice ina zan ganta. Ya ajiye sana'an nan ya zo ya zauna a gidan nan. Da ya ga za ta fita ya je ya tare ta. To kaga shi ma wannan tunda an kashe mai sana'arsa, an zaunar da shi, an tsugunar da shi guri ɗaya, a lalace a bashi 2,000. To sai a yi lissafi abin da ya kama kaga dai ai dai ban tsawwala ba. Yawwa.
To mama, maganan gaskiya mama, ina ganin tunda har abin haka yake, kawai zan haƙura da fita shago kasuwa, in riga in tare in zauna kawai in ci gaba da bata kulawar da ya dace.
Ka zauna a gida wa zai nemo abincin da za ku ci, wa zai nemo kayan buƙatu da abubuwa. Ni dai ka bar ni dai, ni ce dai ya kama tilas in tafi da yarinyar nan. Ni kuma ba tsawwala ma ne ba, kaga dai ni dai wani wannan lissafi da na yi, ni ban ce zan ci ko kwandala a kai ba, duk dai wannan abu a jikin yarinyar nan ne kuma nauyinka ne da kuma maganin da za a yi mata. Ni ban ga abin tsawwala a nan ba.
To, ai duk waɗannan buƙatun sun kwashe ne ma. A rana yanzu kasuwar ba samun kuɗi ake ba.
Eh to, ai duba za a yi a hango. In an bi ta ɓarawo sai a bi ta mabi sawu. Duk wannan abin da na lissafi ni ban tsawwala ba. Kai ka sani ba ni da tsawwalawa.
Gaskiya ne.
Duk abu ne da ita yarinyar nan za ta ci shi, ni ƙwandala ba ban sa raina a kai.
To bari zan je in ɗan yi lissafe-lissafe sai in ga abin da ya kama abin da za a yi insha Allah ba zai gagara.
To shi kenan.
Eh, insha Amin.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya hore.
Amin ya rabbi.
Amma wannan larura ni kaina ai tashin hankali ya bi bayan wannan abu.
Gaskiya ne.
Haba.
Tana ma ciki.
Yarinya. To bari in je in ga jikin nata.
Tana ma ciki yanzu Eh, tana ciki tana
Kai, kai, kai. Subhanallah. Allah ya yi mana masifa.
Kawai duk wannan lissafe-lissafe nawa nake samu a shagon? Ana min lissafin kusan 14,000 a rana. To ni ɗan gwamna ne?
Inda na shiga uku.
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Hey! Kai! Kai ƙawata.
Ke?
Sai aka yi ya.
Ai, Ai in gaya miki na rikice na ɗaga mata hankali. In gaya miki ta zo ita ma ta ɗaga mishi hankali. Kin san ma me ya faru? Ai ce masa ta yi ai Allahn fir ɗaga ni za ta yi tafi tafi gida da ni.
Kas! Inna lillahi. Amma wannan mijin naki shashasha ne. In ban da shashasha, ta ya za a ce ana ni ai a so samu na. Umma yadda ranta ya ɓata na ta tafi da ke gida. Domin tafiya fa da ke gida, wallahi ba ƙaramin babban tsari ba ne akan wannan mafitar tamu. Cut. Ki bar wannan maganar. Yanzu bari ki ji ƙara ɗora ki akan wani abin da ya kamata ki sani. Tun da Umma ta riga ta fito mana da wannan hanyar na sai an tafi da ke, to fa ba ƙaramin hanya ba ce mai ɓullewa. Ƙara tuburewa za ki yi, ki bijire ki haukace. Idan da kina kaso 100, yanzu ki ruɓanya shi ya dawo kaso 1000 na hauka a cikin gidan nan. Na rantse da Allah ƙawata, in kika dinga tuma a gidan nan kai ko rauni kika ji, ni gobe da safe zan zo in kai ki asibiti. Ba damuwa ta bace, kawai ni damuwa na a samu mafita. Mu ɗora akan daidai yadda ya kamata.
Haƙuri in gaya miki ɗan maza ya dinga bata a tsaya a ɗan bani lokaci zuwa kwana kaɗan insha Allahu komai zai yi settling. Shi ne sai to ta bashi nan da kwana 3.
Kash!
In dai har ta dawo ta ga abu bai canja ba to tattara sauƙi. To ta ɗauke ni ta tafi da ni.
Shikenan. Shikenan. Ai babu mu da wani kwanciyar hankali da ya wuce mama ta ɗauke ki ta maida ki gida. Ba ƙaramar dabara ba ce. In ban da shi jaki ne wa ya ce ya bashi haƙuri? Yake da riya.
Pick up action.
In ban da shi jaki ne wa ya ce ya bata haƙuri? Eh, da ina da dama da na hana. Gar ke yau ƙara haukacewa zaki a cikin gidan nan. Ki tubure ki fiye fa da na da. Inda hali ki tatuma gobe na haɗu zan kai ki asibiti ki sha magani. A'a, wani irin ban da dama maganar gaskiya ce.
Ba ta baki da kirki.
Wallahi komawa da ke gida shine mafitar mu. Kin ga kuwa na samu hanyar da zan ƙara tabbatarwa da Alhaji Gaddafi cewa kina nan a gidanku.
To amma kina gani yanzu idan na koma gida Hajiya ta ba za ta gane ba? Kin fa san matan nan akwai mugun sa ido.
Ba abin da za ta gane. Ba abin da za ta gane. Kin gani nan in kika ga tsari ya kuɓuce mu to ni na so. Amma sai in kwan dubu ina harka ba wanda isa ya gano ina na dusa. Ballantana. Ƙawata da Allah bai isha wannan al'amari ya min daɗi wallahi.
To ba matsala ke kam. Zan yi yanda kika ce.
Allah.
Insha Allahu. Amma ke kin san mutumin ki baya son fitar da kuɗi.
Ba kama
Wai fa da ta ce masa akan ya ciro za a dinga ba da 5,000.
kuɗin magani.
Kin san tana kwance na dinga lugubi cewa madara, kaza, kifi.
Allah!
Babanmu ta ce to kaga jinyan mai aljanu.
Eh.
Jinyan mutane biyu ne ga ita kuma ga aljanun jikinta. Saboda haka zaka dinga ba da ko da yaushe ₦5,000 na abincinta. Kuma
Ce Umma ma ta taya ni aiki.
in gaya miki ta ce to kaga kuma ƙaninta shi ma zai zo zai ajiye aikin askinsa zai dawo ya tsaya jinyanta. To kaga a babu dai a ɗan ajiye wanda za a dinga ɗaukan dubu.
Ƙwaƙwalwar Umma ma ya fi nawa ja.
Kin san me ya ce?
Kai!
Kin san me ya ce?
A'a.
To ai gwanda ma in zauna in yi jinyanta gaba ɗaya. Babanmu ta ce to.
Musari shi a duniya duk abin da zai kama gana fidda kuɗi baya son shi. Me ake a gidan nan? Me kike a gidan nan Azima?
Wallahi tallahi.
Me kike a gidan nan? A ce namiji in an ce mai taro a duk yadda za a iya kawo dabaran babu ya iya shi. Wallahi sai kin fita a gidan nan.
Wallahi ma kike ji.
Ko yana so ko baya so.
Ai ni na fi kowa ƙaunan fita a gidan nan. Wannan gida kaman akulkin kaji.
Ka
Kaji masu ƴanci ma ba za a saka su a wannan gidan ba.
gaskiya. Ba kar ki damu. Yanzun nan dai na riga na gaya miki. Ki ci gaba da kan tsarin da na ƙara ɗora ki a yanzun nan. Haukacewa za ki ki tubure. Duk wani shegantaka da kika san kin yi shi a baya yanzu ki ninka ta 10. Burinmu ki tada hankalin Umma ita karan kanta da take gida ta zo ta sa a ɗauke ki a koma da ke. Ai komawar ki gida shine fa'idan mu.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu kina nan wasu abubuwa dole ba ga kina gani ba, muna ta ɗauko plans ɗin wani abin na kuɓucewa, amma kika koma gida to duk wani dabararsa ya ƙare.
Gaskiya.
In gaya miki.
Insha Allah zan yi da ya gace.
Kai, amma na ji daɗin labarin.
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Abokina.
Ah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, mutumin ya ake?
Abokina, farar mace.
Kai dai Allah ya baka ta gari.
A'a fa abokina, farar mace.
Da fara da baka wanne ne ba halittar Ubangiji ba?
Abokina, farar mace.
Wannan kuma iskanci ka zo da shi. Saboda haka ba zan saurare ka.
Kai, Allah na gode ma. Wato abokina ka san wani abu? Wani labari na zo maka da shi mai girman gaske.
Ina ji.
Kunnen ka nawa?
Biyu.
To ƙara. Ɗaya tak ka sha labari.
Na ƙara, na ƙara, na ƙara biyu ma.
Gaya maka wata baƙuwa aka yi a layinmu baka ganta ba fara kal yarinyar nan. Kamar ita tai kanta shine ne maka sha'awar ta nace bari in kawo maka labari ka samu kai ma ka faɗa daga ciki.
Dan Allah dan Annabi. To riƙe labarinka, ni ba na so. Ba na so.
Shage, shagen kati.
Ba na so.
Wato yanzu abokina haka ai laushin da yanzu za a ce maka ga farar mace ka guje ta.
Dama kuskure ne ai.
Da fa ce mana kai komai ya ce kana so.
To ai duk mutumin da ya sauka daga koyarwar manzon Allah zai ga rashin daidai.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Dama cewa yayi ka nemi mai addini.
Eh.
Ni kuma nace fara ko to na sauka daga tafiya. Ni yanzu mai addini nake so.
Shege, shege abokina.
Eh.
Wato yanzu kai haka yi laushin da wannan yarinya ta kwankwatsi kanka. Ba irin wallahi sai na gaya maka sai mun tuna ma ba irin abin da ban nan sauka tukunna.
Ni fa bana son ma ka riga ambatan min wannan. Ka ci abinci? Ka ci abinci?
Ba abin da ba mu gaya maka ba akan farar mace kana ce yau gashi kunnen ka yayi laushi.
Ka ci abinci?
Shine na zo in kirawo ka mu fita mu je mu nemi abinci mu ci da.
To bari in ɗauki mukulli mu je mu ci abinci.
To ai baka bani amsa ta ba.
To sai ka yi.
Farar mace. Farar mace abokina dan Allah ka bani amsa. Allah zan fasa cin abincin nan yau.
Mu je wallahi sai dai ka ki dan manzon Allah mu je.
Farar mace.
Ka hada min da wata farar mace, me wani farar mace?
Alkyabban mata.
Ka ta maka mata da ni ba ruwa.
Farar mace.
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba. Ashe mu'amala mai kyau a komai tana da tasiri. Ashe baƙin nufi mai haddasa shi baya da alkhairi. Kububuwa da sara kisa ta sabahi a sautari. Bakin wuta da zafi ko taɓa baya biɗar ƙari. Aure farin ciki ba an yi ne don a dinga kuka ba. Ayo gwaji a mizani ido ya dinga yin auni. Hawainiya ki bar launi yawan kafa ya shani a zuciya akwai rauni. Gurɓacewa ta zamani mai abin tsaro